Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ma kamar kullum ina mana fatan alkhairi. Ni Dr. Mai Addu'a Traditional and Islamic Medicine. A yau zan mana magana dangane da wannan matsala ta istimna'i da yawancin matasa 'yan uwana suke fama da shi, wato wasa da azzakarinsu ko farjinsu, wato kenan ma'ana namiji ko mace. To muddin idan kana wasa da wannan, gaskiya yana haifar da abubuwa da dama wanda zai zo ya zame maka regret. Babbar matsala na farko shine zai hana ka rashin samun haihuwa. Matsala na biyu, zai sa ma ƙuraje a cikin jikinka ta ko ta ina, kuma zai fara daga al'auran ne. Matsala ta uku, zai sa maka yawan mantuwa, yawan mantuwa. Sannan matsala ta huɗu, zai sa ma ƙanƙancewar gaba, sannan da yawan cututtuka ƙanana a jikinka za su dinga bibiyar ka. Sannan yawan istimna yana sa fushi daga Ubangiji, Ubangiji zai yi fushi da kai. To muddin Allahu subhanahu wata'ala ya yi fushi da kai kuma, to gaskiya al'amuranka ba za ka kalli daidai ba. To me yake jawowa mutum ya faɗa cikin wannan matsala ta wasa da al'aurarsa, wato istimna'i? To abin da yake jawo wannan matsalan ba wani abu ba ne sai wani yana da ƙarfin sha'awa kuma yana gudun afkawa zina, sai ya je yana yi. To ita kuma da ita da zina duk abu ɗaya ne, don wannan yana daga cikin laifukan da za a tayar da kai a zamanin Annabi Lutu. Kar kana zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fiyayyen halitta, kuma ka je ranar gobe ka tashi a zamanin Annabi Lutu, kaga baka samu ribar duniya ba. To wannan kenan. Sannan kuma wasu kallon banza ko maganganun banza. Wani ya ɗauki waya bai da aiki sai kallace-kallace na abubuwan banza, na fim ɗin batsa da hotunan batsa. To wannan yana jawo mutum ya afka a cikin wannan bala'i na istimna'i. Sannan kuma sai maganganun banza tsakaninku da 'yan mata, shi ma yana jawowa mutum ya faɗa cikin wannan halaka ta istimna'i. Sannan kuma sai akwai shafan aljanu. Kamar yadda kuka gani, wani yana da ƙarfin sha'awa kuma sai aljanu su zo su shiga jikinsa, sai su dinga sa masa wannan ra'ayin abun, sai ka ga ya zo yana yi. To insha Allahu yana da kyau kowa ya daina. Duk wanda suke yi yana da kyau su daina, sun da sun ji kaɗan daga cikin illoli fa na faɗa da kuma kaɗan daga cikin abin da yake sa mutum ya aikata. To muddin zaka kiyaye, in zaka kiyaye, ka tsarkake niyya ka daina don kula da lafiyarka da inganta rayuwanka. Sa'annan kuma yana da kyau idan ka daina ka yi aure, to haka zai sa ka daina. Sa'annan idan baka daina ba kana aikata ba, ko ka yi aure ba za ka daina ba. Yana da kyau mutum ya daina. Sa'annan idan mutum yana da buƙata zai iya tuntuɓar cibiyar mu, mu masa bayani, in ma iskan ne, in ma yana buƙatar magani, za mu tura masa a duk inda yake ya rabu da wannan cuta insha Allahu. Sannan idan kana so ma ka haɗa da kanka ne, insha Allahu zan yi bayanin sa a bidiyo na gaba. Ganin cewa akwai wanda sun fara farawa suka yi, to yana da kyau su yi gaggawan denawa. Ko da ba magani, in ka daina insha Allahu za ka zo ka samu lafiya. To wasu kuma sun daɗe a cikinta, bayan da za a yi ka daɗe a cikinta kuma bata sa maka larura ba. To don haka a bidiyo na gaba zan yi mana bayanin yadda za ka yi haɗa maganin ta ma da kanka. Amma ga mai buƙata zai same mu a YouTube a number waya ko WhatsApp, ya kira mu, mu kuma za mu duba mu kalla maganin da ya dace da shi. Don in an ba da na haɗawan, wani sa'in ka je ka haɗa yana ba mutum wuya wajen nemo abun haɗawa. Sannan kuma in ya haɗa zai iya haɗawa ya sa wani abu yayi yawa ko kuma yayi kaɗan. To shi yasa muke son mu aika mutum a duk inda yake. Kula da lafiya an ce ilimi ne, rashin kula da lafiya kuma sakaci ne. Musamman Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani dangane da kula da lafiyar ciki da al'aura da kuma lafiyar ido. To don haka Allah ya ƙara mana lafiya a duk inda muke. Wannan shine bayani a taƙaice. Sai mun haɗu a bidiyo karo na biyu, zan yi mana bayanin irin maganin da zaka haɗa domin ka ga ka rabu da wannan matsala ɗin. Alhamdulillahi, masha Allah.